نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yanki zan ci gaba da karatun Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Idan ba a manta ba, muna cikin babin da yake magana kan Alaihi wa sallam ya koyar da sallah a aikace da kuma a magance a cikin hadisansa masu tsarki. Hadisin da muka tsaya a kansa jiya shine hadisin Malik ibn al-Huwairith, wanda yake cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam fa idza kana fi witrin min salatihi lam yanhab hatta yastawiya qa'idan. Idan Annabi ya kasance a cikin wutri, cikin mara na raka'o'in sallarsa, baya miƙewa gaba ɗaya har sai ya daidaita a zaune sannan ya miƙe. Mara shine idan ya gama raka'a ta farko kafin ya tashi ta biyu, sai ya daidaita a zaune sannan ya miƙe. Ko in ya gama raka'a ta uku kafin ya tashi ta huɗu, sai ya daidaita a zaune sa'an nan ya miƙe tsaye. Zaman da ake kiransa da suna jilsatul istiraha, jilsatul istiraha. Wannan hadisi riwayan Bukhari kenan. Yau kuma za mu tashi kan hadisin Anas dan Malik, Allah ya kare yadda a gare shi. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qanata shahran. An karɓo hadisi daga Anas dan Malik ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qanata shahran, yayi alqanut a cikin sallah har tsawon wata ɗaya. Yad'u ala ahya'in min al-ardi, yana yin addu'a ba da ruku'i, bayan ruku'i, bayan ya dago daga ruku'i kafin ya tafi zuwa ga sujuda. Yad'u ala ahya'in min al-ardi, yana yin addu'a mummuna bisa ga waɗansu kabilu na Larabawa. Wannan alqanut ya yi shi ne a cikin dukkanin salloli na farilla guda biyar da ake yi a yini, kuma ya yi shi ne bayan ya dago daga ruku'i kafin ya tafi zuwa ga sujuda. Kuma dalilin yin sa yana yi ne bisa ga waɗansu kabilu na Larabawa waɗanda suka yi ta'addanci ga waɗansu sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki waɗansu sahabbai wata muhimma ta su, sai waɗansu kabilun Laraba suka tare su a hanya, suka ce dama muna neman ku, ba ku ne wanda kuka yi imani da manzon nan ba? Suka ce ku ji tsoron Allah ku ƙyale mu, mu ba abin da ya shafe mu da ku ba, a turo mu yakar ku ba, aikin da aka tura mu daban. Suka ki, sai da suka kashe su. Sai Annabi ya zo kullum ya sa su cikin alkalut tsawon wata ɗaya na yin alkalut a kansu, yana tsitsi ne musu sallallahu alaihi wa sallam. Anas dan Malik yake sun matarakahu, sannan daga baya sai ya daina wannan alkalut din. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wato asalin hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Sai dai lafazin da ke nan wanda malam ya kawo mana a wannan littafin riwayar Imam Nasa'i ne da Ibn Hibban da Ahmad ibn Hanbal. An gane ko? Wali Ahmad wa Daraqutni nahwu. Akwai hadisi a cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma littafin al-Imam ad-Daraqutni nahwu, kwatankwacin wannan, min wajhin akhar, ta wata hanyar daban, ba ta hanyar sanadin da waɗancan suka rawaito hadisin ba. Wazada, a ƙarshen wannan riwaya ta Ahmad da Daraqutni an yi tsarin cewa wa amma fi subhi falam yazal yaqnutu hatta faraqa ad-dunya. Wa amma fi subhi, amma game da sallar asbahi kuwa, falam yazal yaqnutu, Annabi bai gushe ba yana yin alqanut a cikin ta hatta faraka duniya, har ya bar duniya. A riwayar Imam Ahmad da riwayar Imam Daraqutni. Haka kuma Imam Al-Baihaqi ma ya ruwaito wannan a cikin sunan ɗinsa. Haka al-Imam Al-Hazimi cikin littafin Al-I'tibar fi an-Nasikh wal Mansukh min al-Athar da sun ruwaito wannan hadisi. To amma wannan hadisin da'ifi ne, saboda a cikin sanadinsa akwai mutumin da ake kira Abu Ja'far Razi, wanda sunansa shine wato Isa ibn Mahan, wanda malaman hadisi suka ce huwa sayyibul hifzi, baya haddace abu yadda yake, in yi sai ya tsara ko ya rage. Mutumin da yake da irin wannan matsayi baya bayar da hadisin Annabi a karɓa. Kun fahimta da kyau? Kun ga wannan shine madogarar waɗanda suke yin alkanuti a sallan asuba, madogarar su wannan hadisi, hadisin kuma da'ifi. Kun gane da kyau? Wa anhu radiyallahu anhu, haka an karbo hadisi daga Anas bin Malik, Allah ya kare ta a gare shi. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يقنط إلا إذا دعا لقوم أو دعا على قوم.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya kasance baya yin alqanut sai fa idan zai yi addu'a ta alkhairi ga waɗansu mutane ko in zai yi mummunar addu'a ga waɗansu mutane. Illa idza da'a li qaumin, addu'ar alkhairi kenan, da'a sai ta'addi da lam li qaumin aw ala qaumin, wato addu'a wanda take ba ta alkhairi ba kenan, da'a sai ta'addi da harafin ala. An gane ko? Idan mutum ce da autu laka, na yi maka addu'a ta gari, da autu alaika ma'ana na tsine maka, mummunar addu'a kenan. Wato kaga bambancin larabci kenan. Idan mutum bai san ka'idojin larabci ba sai ka je kana nufin alkhairi sai ka faɗa magana da bata dace ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar da wannan a matsayin alqanut, wato lokacin da ya so yi wa mutane alkhairi sai ya musu ta cikin alqanut, ya musu addu'a ta alkhairi, kamar da yi wato addu'a ta alkhairi ga wadansu daga cikin sahabbai da ke Makka sun so su yi hijira ba su yi hijira ba, saboda su talakawa ne, masu rauni ne, ba su da ƙarfi ko dabaran da za su iya fita daga Makka. Sai Annabi ya sai musu addu'a ta alkhairi, yana son cikin alqanut, Allahumma anzil Walid ibn, Allahumma anzil Walid ibn al-Walid, Allahumma anzil Hisham bin Wa'i, Allahumma kaza, yayi ta addu'a. Da ƙarshe kuma sai mummunan addu'a ga Qurayshawa, Allahumma shaddid wata'ataka ala Mudar, ya Allah tsananta damkarka akan kabilan Mudar wanda suka kafirce mu. Allahumma ij'alha alaihim sinin ka sinin Yusuf, ya Allah jarrabe su da shekaru na fari irin wanda ka jarrabe mutane a lokacin Annabi Yusuf. Wanda yayi alkanut kenan ko? Wannan shine alkanut. Yakan yi wannan alkanut ne bayan ruku. Inna lillahi. Hoton da jiya. Wani na nan tambaya na cewa akwai wata baiwar Allah wadda ita al'adar ta shine jinin al'ada baya zo mata lokacin da suke shayarwa. Dan haka lokacin da suka rabu da mijinta sai ta je gida sai ta zauna tsawon wata uku, sai ta ɗauka cewa wata uku nan ta yi idda, dan haka sai ta yi aure kuma har suka haihu da mijin. To daga baya kuma sai aka gane cewa a'a, ai iddar ta bata yi ba, to yanzu ya za a yi a gyara. Gaskiyar al'amari shine matuƙar mace tana yin jinin al'ada jini bai yanke mata ba, kawai yana jinkirin zuwa ne sakamakon shayarwa, dole ne ta jira har ta kammala shayarwa ta fara al'ada ta yi jini uku, sannan za a ƙirga cewa ta gama idda. Ko da haka zai bayi zuwa ga ta yi shekara 2, wajibi sai ta yi haka, ko za ta yi shekara 3, matuƙar zai jini bai jini zuwa ba, yana zuwa mata. Don ka'ida shi ne mata waɗanda suke jinin al'ada Allah ya riga ya tsara wato jini da shi za su ƙirga al'adarsu. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, da shi za su kirdige iddarsu. Waɗanda kuwa ba su fara al'ada ba dan kasancewar su yara ko sun daina dan kasancewar sun tsufa, to wannan su ne za su yi amfani da watanni. Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahidna. Wato kenan waɗanda suke yara ba su fara ba da waɗanda sun daina saboda tsufa, wannan in an sake su idda su shine wata uku. Kaga kenan an ware kowanne nasu daban. In mutum mai zuna biyu ce kuma idda su shine ta haihu. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Idan an saki mace tana da juna biyu to ba ta fita daga idda sai ranar da ta haihu ko kuma yin abin da ke cikin ta ya fita ko da ta hanyar bari ne. Da zaran an saki mace yau da safe misali ƙarfe 9, ƙarfe 12 na rana sai ta haihu, ta riga ta gama idda. Ko da la'asar ta yi bari, shikenan ta riga ta gama idda. An fahimta ko? To amma wacce take wannan ba yadda za a yi mace ta yi idda da watanni tun da jinin al'ada ba wai ya daina zuwa ba ne ba, kawai ya samu jinkirin zuwa ne saboda wani sababi. A irin wannan hali dole ta jira ya zo sannan ta yi abin nan. To sai ta zo ta yi ta ƙirga watanni uku bisa ga kuskure da jahilci irin nata, kuma shi ma bisa ga rashin bincike na mijin da zai aure ta. Ai za ka aure mace wadda take kuma bazawara ta taɓa yin aure, wajibi ne ka tabbatar in ta fita daga cikin ita. Ka samu bayani cikakke daga ɓangaren ta, ta fita daga cikin idda, ya ce ta fita daga cikin idda, ya maka bayani, tunda ka san akwai jahiltar hukunce hukunce irin wannan. To yanzu wannan an riga an kwaba a haka. Yanzu matsala shine yaya za a samu mafita bayan ya riga ya aure mace kenan tana cikin idda, ba ta riga ta yi idda ba, kuma har sun hayayyafa. Wannan auren da suka yi yayin da aka riga aka fahimci cewa ana cikin idda ne aka yi, in fasaka nikahu tilqa'iyyan, shi auren ya lalace shi da kansa, ba bukatan wani saki, ba sai an ce sake ta ba, auren ya mutu. Saura da ne Saduwar da suka yi ba a ƙirga ta a matsayin zina, tunda shubha tana hana kai jefi mutum da cewa zina ne. Ƴaƴan da aka haifa ko sun kai 10 ko ba ke ba ne, shi wannan shine mahaifinsu da ka'ida zai shiga da su, za su shiga da shi, ba ke ba ne mutum da shubha ce. Yanzu abin da ya rage shine sai ta fita, sai ta je ta yi wannan idda ta waɗancan sakin da aka yi mata ta hanyar jini guda uku. Idan ta riga ta gama wannan, to shi kenan sai ta dawo, sai a zo a mayar da aure, ta zo matarsa. Wannan shine kawai abin da za a yi. Ka duba cikin littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Eh, a ka bari sai ka zo ta wannan bayani, yanzu ba ga mana wannan bayani. A tun da za a sake sabon ɗaura aure zai biya sadaki mana. Wancan sadakin na farko ta riga ta ci halaliyarta, duk da cewa shi buha ne, ta riga ta ci halaliyarta.
Ana zai iya barin ta a ɗakin ta, in ya so shi ɗakin ta ne ya kaurace ya koma wani waje na har sai ta gama wannan abin da zuwa za a sake mai da aure.
Sai ya zama abin zargi a nan gurin, ba wanda zai iya ba da tabbacin cewa ya haƙuri ya ƙyale ta a cikin zauna a gidansa ta gama wannan, waye zai lamunce dan ya ije wa kansa zargi ya ƙyale ta tafi gidansu? Shine abin da ya fi dacewa da daidai.
Abin da zai ɗauka ya ɗauka kan jiki
Wannan mai tambaya na cewa shin ya halatta mai sallar kasaru ya bari sai liman mai cika sallah ya isa raka'a biyu ta ƙarshe kafin shi ya tashi ya koyi da shi? Wannan magana ce mafi launin magana cikin maganganun malamai. Akwai malaman da suka faɗi haka cikin magana, amma maganar su ba ta da, har ma waɗansu ma in sun tashi ba sa da kai tota a matsayin saɓani. Ka'ida shi ne mai sallar ƙasar idan ya zo ya bi mazauna gida sallah dole sai ya cika sallarsa yadda suke yi. Idan ya shi kaɗai sai ya kasarsa. Idan aka ce zo ka ja mu kai ne limamin mu, nan ma sai ya raka a biyu ya sallama, su kuma su cika a bayansa. Amma matuƙar shi ne mamu to dole sai ya cika. An tambayi Abdullahi dan Abbas cewa me yasa mazaunin gida ai mai ƙasar idan ya sallah shi kadai sai ya raka a biyu, idan ya bi mazauna gida sai ya cika? Sai ce tilka sunna, ya ce wannan ita ce sunna. Idan sahabi ya ce wannan ita ce sunna, yana nufin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka lallai ne idan mai ƙasar ya bi mazauna gida dole ne sai ya cika sallar sa cikakkiya. Kuskure ne ya ce zai raka'a biyu wai ya jira har su gama su zo su zauna su yi sallama sannan ya sallama, ko ya ƙyale su riga shi da raka'a biyu ya zo biyu su a raka'o'i biyun ƙarshe a yi sallama ya sallama. Idan ya haka ya yi kuskure. Mutumin da duk ya wannan a baya ya yi istighfari, lokaci ya riga wuce, nan gaba dai ba zai sake wannan saba ba.
To mana ya bi jami'in ya samu sauran jami'in ko ya yi kasaran shi ya fi shi, wanne ne fi?
Mutum dai lokacin da ya zanto matafiyi, sallar jam'i ba wajibi bace a kansa. Idan ya ga dama ya tsaya yayi kasarunsa, idan ya ga dama ya je ya bi jam'i. Wajibcin bin jam'i yana faɗuwa kan mutumin da yake masallaci mai kasaru. Kun gane ko? Inda yana zaman gida ya zama dole ne ya bi jam'i, ba wai zaɓi ba ne ba. Amma in yayi tafiya to wajibi ya faɗi, yanzu ganin dama ne je ya bi jam'i. To abin da ake tambaya, menene mafi fifiko tsakanin shin ya yi sallar shi kadai ya fi dacewa ko ya je ya bi mazauna gida a yi jam'i tare da shi? Waɗansu malaman suka ce ya bi mazauna gida shi ya fi dacewa da shi, saboda hadisin annabi da yake cewa sallar mutum cikin jam'i tana fifiko kan sallar mutum ɗaya da daraja har 27. To tunda ko annabi ya fayyace haka, yanzu kaga shi idan ya sallar shi kadai shi kadai ne, da haka babu wannan darajar da zai samu, mafi kyau ya je bi jam'i. Waɗansu malaman kuma suna ganin ayi kasarunsa, abin da ya zuciya ta fi natsuwa garin shi ne je bi jam'i je bi, duk da cewa ba wajibi ba ne a kansa. In masallaci ne sai zauna gida ya sallah a gida shi kadai, in ya ci ba ya zo da masallaci sai ya kayan sa. Kamar yadda yan ana ruwa haka sallar jami'i tana faɗi akan mutane.
Assalamu alaikum malam. Yace ƙasar ita ma suna ne mai ƙarfi.
Ina jin ka.
Yace sallar ƙasar ita ma wanda yake mai ƙarfi wanda a rangwanta wa matafiyin ya yi ta.
To ai ba wani sabon abu da ka kara akan abin da ban ji abin da ka fahimta.
Na ji ka ce mai tafiyan ya kamata ya bi jami'i ne saboda hadisin da ya zo akan cewa lada 27 ba.
Eh.
To ya kuma in ya bar ƙasar ne kuma tun da ita ma an kwaɗaitar da cewa in
Da ya bar ƙasar abin da ya sunna yi ko ba sunna yi ba?
Sunna ne.
Da hadisin wa? Da hadisin annabi ko? An tambayi Abdullahi da Abbas me yasa mai ƙasar dan yake kadai sai da kafi idan ya bi jam'i suka wannan yana sahabbai sun san ana cikawa kuma suna cikawa. Sai ba da ansar cewa me tilka sunna, Shikenan? To. Na'am.
Malam, ai bayani in ana ruwa.
Eh.
Sallar jami'i ta faɗa.
Tabbas.
Mutane sukan ake da wannan yayi ni ma sai ana zuwa masallaci.
A ruwa sosai, ruwan sama in ana ruwa wannan sallar jami'i ta faɗi, amma yayi ba zai hana ka zuwa jami'i ba. Ko da ka ji kiran sallah, shi mai kiran sallah ma kamata in ya zo wajen hayya ala salat kare ya faɗa, sai dai ke sallu fi rihalikum. Shi ne sunna. Abdullahi dan Abbas limancin jam'i yake, limancin juma'a ne zai yi. Aka tashi juma'a ana ruwa sai kira wala dan ya ce idan kai kiran sallah ka ce ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah, kar ka ce hayya ala salati hayya ala salati, ka ce da su sallu fi buyutikum, sallah a gidan ku. Hadisi yana cikin sahih Bukhari. Ba ma zai dalla dan yi wannan a cikin mutane ya zai zama sabon abu, amma kaga hadisi yana cikin sahih Bukhari. Matukar ana tsala ruwa abin da zai ce kenan. Duk da cewa Abdullahi da Abbas ya fita sallar shi ne limamin, amma aka ce me yasa kai gashi ka fito kuma ka ce mutane su sallah a gida? Yace eh saboda sunnar annabi ce haka, kuma ba na so maza mutane su shigo cikin tafi su jike. Duk hadisin yana cikin sahih Bukhari a cikin kitabul Jumu'a.
Assalamu alaikum.
Na'am.
A mai ƙasar ne ya ji mai zaman gida sai ya sami raka'a ɗaya sai ya tashi sai ya kawo koko ɗaya.
Ai wannan magana mun gama ta dazu, ba mun ce zai cika sallah ba. Ai maganar zai cika sallah dole sai ya cika ta gaba. Wannan ya ce yaya mutum zai idan ya samu ana hada sallan magariba da isha'i bai yi magariba ba, shin zai iya bin mai yin sallar isha'i? To yaya zai yi wajen sabawar rashin wajen sabawan abin nan adadin rakawoyi? Wannan tambaya ce mai muhimmanci. Kai ka zo masallaci sai ka samu sun gama sallar magariba, isha'i za su suna yin jam'i saboda ba ana ruwan sama, kai ko baka yi magariba ba. To a nan kana da zaɓi biyu. Imma ka shiga wannan isha'in da niyyar nafila, kai nafila kake suna farilla, idan an cika kai kuma ka tashi ka kawo magariban ka da isha'in ka daban a wannan lokacin ka fita daga rudani. Imma kuma ka shiga ka bi su da niyyar magariba, to a nan ne za a samu rikici. Dan su za ka yi raka'a huɗu, kai kuma za ka yi guda uku. Waɗansu malaman suka ce a irin wannan yanayi idan ka bi su, idan an yi raka'a ta uku za a miƙe a tafi ta huɗu, kai sai kai zaman ka. Ka jira, ba za ka yi sallama ba. Ka jira to har liman ya dawo ya zo ya zauna ya yi tahiya ya yi sallama, sannan sai ka sallama. Ka yi magariba ɗin ka kai, sai kuma ka tashi kai isha idan ka kai kadai. Wannan magana ce mai ƙarfi cikin maganganun malamai. An fahimta ko? Wato waɗansu suka ce kai wancan, waɗansu suka ce kai wannan. Wa alaikum salam.
Malam, zan iya ɗaukar kamar jinkirin kuma gefe guda ne sallar magariba.
Ka ɗauki shimfiɗa ka koma gefe guda ka yi sallar magariba, ka saba kuma hadisin annabi. Annabi ya ce idza uqimat salatu fala salata illa maktuba. Ba a san jama'a suna jami'i sai kuma koma gefe guda ka wata taka daban. In ka ga sallar ku ba iri ɗaya bace ba za ka rubuta, sai dai ka bar masallacin ka je wani wuri. To kuma nan kuma in ka bar masallaci kuma za ka saba wa kuma wata sunnar daban. Ka'ida shine idan aka yi kiran sallah kana cikin masallaci kuma ba za ka fita ba. Abdullahi da Abu zai ga wani ai kiran sallah daga masallaci ya fita. Ku tuna kar ku tambaye ni banda wanda zai tuno da alwala. Shi wannan ba komai ba alwala zai gyara dawo ba. A zai fita kawai ta fara ta wani wuri. Wannan ya saba ma sunna. Yana ganin ya fita ce ina zaka ba an kiran sallah, ya ce zan tafi gida, ya ce amma haza faqad afa Abul Qasim. Yace wannan ko shakka babu ya saba baban Qasim. Da haka kana cikin masallaci dole ka bi wannan jami'i kenan. Dole ka bi wannan jami'i. Ba za ka koma gefe guda kai ta kai kadai dan ka saba al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Eh?
Wannan kuma ba mai zai
Dan me buku yadda da shi biki limamu?
wani aikin gare wanda bai mana wa.
Ko ne biwa ba ko shari'a ce biwa ba. Ko riƙa bambancewa. A akwai lokacin da kai zaka ji liman bai kwanta maka ba a rai dan ya maka laifi. Amma bai wa Allah laifi ba, amma kai bai kwanta ma a rai ba. To shi kenan sai ka ki min sallah.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To kamar wajen misali idan da ga inda yayi magariba babu sababi na ya haɗa jam'i a Jami'i na magariba da isha'i a nan. Amma bayan an da sallar magariba a can, sai ya zo inda ya zo kuma akwai sababin suna haɗa magariba da isha'i. To shin a nan zai iya tafiya take ya yi sallar isha'i nan tare da su?
Ban fahimci wannan tambayar sosai gaskiya.
Misali, ta iya yiwuwa idan mutum na da babu ruwa ne, sai ya zama to ta nan wajen GRA akwai ruwa misali, sai sun san suka yi sallan magariba ba tare da jami'i ba.
Eh. Eh.
Sai da lura suka iya zo ta kawo ta nan GRA, suka je zai samu kuma ana haɗa magariba da isha'i saboda sababin ruwa. To a nan zai iya tafiya inda shi ya shigo inda ga lalura kuma suna ya iya kansa inda akwai lalura da ruwa, ya iya tafiya ya sallan isha'i nan tare da su.
Ya idan sun yi magariba su waɗannan, shi ya a unguwar su da ya taso ba a ruwan sama, sai zo nan unguwar can ya yi magariba ya taso, ya zo nan unguwar sai ya tarar ana ta tafka ruwan sama, kuma gashi za a haɗa magariba da isha'i, ya iya bin su su yi isha'i bayan an yi magariba? Ba zai iya bin su. Dan ka'idar jam'i ba wai sai kai masa niyyarsa ba. Abin da yasa waɗansu malamai suka ba da fatawan cewa ba zai haɗa ba, suka ce shi jam'i sai kai masa niyyarsa. Ka'idar jam'i ko ba a yi masa niyyarsa. Ko da kun shiga magariba ba hadiri ba komai, kun yi raka'a ta biyu, kun yi ta uku, sai gashi kuma hadiri ya taso, ana gama sai ku tada isha'i, duk da cewa kun gama ku shiga da niyyar jam'i ba, sai sababin ya faru daga baya, shikenan sai ku shiga da jam'i. Na'am. Dan kullum hukunce hukuncen shari'a abin da malamai suke faɗa na usulul fiqh, al-hukmu yaduru ma al-illati wujudan wa adama. Hukunci yana kai kawo ne idan an samu sababinsa. In sababi ya zo, hukunci ya samu. In sababi kuma ya ƙofa, hukunci ya kau. Kaddara mun zo za mu yi sallar magariba, daidai lokacin da muke son mu fara sallar magariba hadiri ya haɗo, an kira sallah, har ma muna sa ran ayi jam'i ma za mu. Kafin mu gama sallar magariba mu yi sallama, hadiri ya wuce, gari ya wace. Za mu kawo isha'i yanzu kuma? Sababin ya kawo, ba za mu kawo ta ba. Ina sababin? Babu sababi, ba za mu kawo ta ba. Saboda ne ci gaba. Saboda ne
Mai mota da ya ce za a kawo. Haka mai sau da yawa shi ma ya ce za a kawo.
Tun da
Ya ce duk an fara ko da sau ya kawo tun da riga an fara za a iya ci gaba da.
An riga an fara mai isha'i ko an riga an fara magariba?
Akwai yi isha'i, kun yi magariba.
Idan kuna cikin isha'i, kun gama magariba, kuna cikin isha'i, ruwa ya kau, ba wani dalilin da zai hana ku karasa, tunda takbiratul ihram ta ko samu daman yin ta daidai lokacin da sababin yana nan. Ba ku da ikon riƙe sababi har ku gama sallah, wannan ba ikon ku ba ne ba. Amma kun gama magariba, kuna gama sababi ya kau, ba ku riga ku fara isha'i ba, ba ku da wani hujja kuma na ku ce za ku yi ta. Wa alaikum salam. Eh. Eh. Saurara yalla.
A nan da gabata, ka ba da fasaha kan cewar a kiran sallah na biyu idan za a yi jam'i suna da asali. Wani kuma ba mu san inda mutum idan ya faɗi wannan magana idan an tambaye cewa ina ne asalin sa mutum ya
Kamar ya san kiran sallah na biyu.
Misali idan an kira sallah a waje ta magariba aka ta magariba za a yi jam'i, za a yi sallar isha'i kuma abin wani da lafiya ne ke kuma kan kira sallah a nan wajen. A ɗaya sabon nan kuma da dan sai ke zo domin a san da sai haka da
Yana da asali, Kabiru baki.
Akwai sabon yin jam'i sai da mutum yake yin jam'i din. Da sai shi karan kansa guda ɗaya su yi jam'i
Liman ke yake ji ba zai hada sallah ba. Dukan zai ku hada ku.
mutum shi da yanka.
Ko ka kadai za ka iya hada. Ai ba ta kai dole sai jam'i ba ne ba. Ku sani duk sababban da ke sa a hada jam'i ba wai yana magana akan sai in kuna sallah da jama'a ba ne, ko kai kadai da sababin ya faru za ka yi. Ko a gida. Ko a gida. Wannan yake malam magana akan karatun shekaran jiya. Magana akan karatun ka na shekaran jiya kan cewa wai an taɓa yi wa annabi sihiri. Wani malami ya ce san san wannan ba gaskiya ba ne, dan Allah ya ce wallahu ya tumka minan nas. Inda yana nan da sai ka tambaye shi me ma'anar fasaran wallahu ya tumka minan nas. To amma rashin daɗin zancen da baya nan. Bisa ga dukkan tsammani Shi ya fahimci faɗin wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai baka kariya daga mutane. Me yake nufi da wannan isma din da zai bai wa annabi? Shi ne sai ce sihiri ba zai same shi ba. A nan gurin sai mu ce to kuma ba za a jefe shi da dutse ba ya same shi. Da duk abin da ya faru na cewa wahalhalun da annabi ya kuma ya kenan zaka yi. Mutanen Taif sun fasa masa kai, jini ya zuba har kasa. A filin Uhud an riga an fasa masa kai, jini na zuba, yana cewa kaifa yuflihu qaumun jaddu nabiyyahum wa huwa yad'uhum ila al-islam. Wani kafir ya zo mare shi hannun shi da zobe har sai da zoben ya lule a cikin kubatun annabi. Aka zo aka cire, duk yana zuba da jini. Yarsa Fatima ta kona tabarma, ta ɗauki tokar ta sa a wurin, sannan jini daina zuwa. Duk ga ababai da suka faru na tarihi. Ga bai hujjar da ta sai wa annabi dafi a cikin abin nan karfatan akuya ya ci. Duk wannan ta faru ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi kuma ayan nan tana nan, wallahu ya timka minan nas. Kaga idan mutum ya kore wannan tasirin sihiri din, sai ya kore tasirin waɗancan ababai da suka faru ga annabi. Idan mutum ya kore wannan ko zai kore hadisi masu tarin yawa, ya kafirce musu kenan. Fa'ilin nan sai mutum ya zanto musulunci sai yana tangal tangal kenan, ba tabbas. Abinda aya take nufi, wallahu ya tuka minan nas, Ubangiji ta Allah yana baka kariya ga mutane. Ma'ana duk yadda zai sasi su hana ka isar da manzanci ka ba za su yi ba, sai ka isar. Dan ka ɗauki ayar daga farkonta, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'timuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Kaga isar da manzanci, Allah ce ka isar da abin da aka saukar maka. In ka ki kuwa to baka isar da saƙon Ubangiji ba. Ka je ka isar, Allah zai kare ka ga mutane. Ma'ana duk yadda mutane suka shirya makida na ko su kashe ka, ko su yi maka kisan gilla, ko su yi maka menene, su hana ka isar da manzancin, ba za su iya ba, sai ka isar. Wahala dai ka ta, amma sai ka isar. Wannan wahala kuma annabi ya ta dama Allah bai ce ba za ka sha wahala ba, amma Allah ya ce mutane ba zai su hana cewa. Da haka da suka shirya makirci a Maka sai sun kashe shi, wa yamkuru bika allazina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ne suka samu nasara ciki? Ba su samu nasara kawai ba, dan Allah ce wallahu yasimuka minan nas. Wannan Allah ya ba shi kariya, ba abin da bai samu damar isarwa ba na saƙon musulunci tun daga farko har ƙarshe. Kafin ya bar duniya da kanshi Allah ya masa shaida, ya saukar da aya, Ubangiji ya bayani, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum. An cika addinin gaba ɗaya, babu abin da ya rage wanda annabi bai faɗa ba. Aka saukar da ya zaga a cikin masa bishara da lokacin mutuwarsa ya kusa zuwa, dan haka yawaita istighfari, aikinsa ya kare. Tun kafin a buɗe Maka aka cewa in dai har kaga an buɗe Maka kuma mutane sun shiga musulunci tawaga tawaga, ƙungiya ƙungiya, bayan da suna shiga ɗaya ɗaya ɓoye, to shikenan kai kuma aikin ka ya riga ya kare. Dan haka fa sabbi wanda da duka wasu da sai kai maza ka cika da istighfari da hailala da menene da sauransu, aikin sa ya riga ya kare kenan. Ya isar da manzancin sa gaba ɗaya, babu mutane ba su hana shi isar da manzancin ba, tare cewa ya wahala. Wannan ba wanda bai san wannan ba a tarihi. A ce kariyar da aka ce za a ba shi kariya ta yadda duk wanda ya so ya hana annabi isar da manzanci bai isa ba, sai annabin ya isar. Shi yasa Allah ce fasda bi masu Umar wa arza al mushrikin inna kafainaka al mustahzi'in. Ka sai ka faɗa kawai, ka kawar da kai gaban mushrikai, inna mu mun isar maka masu maka izgili, mun isar maka su. To wannan shine. Amma yanzu idan ka zo kai inkarin hadisin wannan na sihiri, yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, to sai ka kai kanka ina kuma? Asahu kitabi ba da kitabillah shine Sahih Bukhari. Bayan Qur'ani ba littafin mafi inganci sama da Sahih Bukhari. To sai hadisi ya tabbata cikin Bukhari kuma sai kai inkarin sa. Kuma idan aka tambaye ka wane ne magabacin ka cikin sahabbai ko tabi'a ko tabi'u tabi'ina kan wannan ra'ayi naka, baka da magabaci ko ɗaya cikin sahabbai ko tabi'ai. Ka samu sahabi ɗaya wanda ke cikin wannan jam'iyyar taka, ba za ka taɓa samu ba. Ko ka samu tabi'i ɗaya wanda ke tare da kai kan wannan ra'ayin, wallahi ba za ka taɓa samu ba. In ba ka mun kalubalanci duk mai wannan ra'ayin ya kawo sahabi ɗaya da ya yarda da wannan fatawar tashi, mun za mu kawo masa 100 wanda ba su yarda da wannan ba. Duk ga littattafan tafsiri amintattu sai Ibn Kathir, Ibn Jarir Tabari, littattafan tafsiri amintattu a wurin duniyar musulunci sun tabbatar da abu. Amma mutum kawai yanzu shi kadai sai inkarin abu sai ya huta shi kadai haka kawai.
To irin wannan inda a ce za a yi ja'in ja da mutum ta fuskar ilimi, ta fuskar natsuwa, ba tare da tayar da jijiyar wuya ko kumfan baki ba, to sai a tattauna da mutum sai ya fahimta. Ko mu ne ba mu fahimta ba ya fahimtar da mu. To amma galibin su ba za ka iya tattauna da su ba, rigima za a yi, hayaniya za a yi. To amma abin da ake so kuma a tattauna, ko kuma a yi abin da Imam Shafi yake jin tsoro, yake cewa in dai mutum baya karatu to ina jin tsoron shi wajen muƙabala. Aka ce saboda me? Ce wallahi ban taɓa yin muƙabala da wanda yake baya karatu ba face sai ya kayar da ni. Aka ce saboda me? Yace zan ce Allah ya ce Annabi ya ce, shi kuma ya ce ban yadda ba. To sai ka yaya? Yace kaga ya kayar da ni, ba ni da abin da ya fi wannan, shi kuma bai yarda ba, to ya kenan? Amma duk mai jin tsoron Allah wanda ya ɗanɗani zakin ilimi ko mai kankantarsa yana girmama ayan Qur'ani, yana girmama hadisin Annabi. Alamar musulunci mutum kenan ya girmama Qur'ani, ya girmama hadisi. Amma duk wanda yana wurgi da hadisi a ce hadisi da zai kaza ce wannan ba ruwana, to wannan akwai alamar tambaya akan mutum. Wallahi akwai barazana ga halin mutum idan yana cikin wannan hali. Allah ya tsare mu.
Har wani ka ya gabata kwanaki akan kiran sallah ya ta ce shi wannan kalmar inna ka su ne a sunan ba da wani a da inganta wannan magana. Amma kuma sai a wajen karatu na kuma wannan na bi kuma ka ba da fatawa ta wajen bayan.
Ka dai saurari kasa ɗin da kyau, shi wancan ɗin da na ce maka innaka la tukhlifu al-mi'ad.
Eh, ka zo.
Kai ka kai haƙuri ya hankali. Nan gurin na kawo littafi na karanta kalmomin da ba su inganta ba. Warzuquna shafa'atahu ba su inganta ba. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة wannan duk mun ce inganta. Wa darajatar rafi'a muka ce bai inganta ba. Warzuquna shafa'atahu bai inganta ba. Kalmomin da muka ambata. Ina jin kila kai sun rikitar da kai sai ka faɗi wanda ba ita nake
Na kawo da
innaka la tukul bi
ake wa an makamun mahmudin da yi wa aka wani ba ka misali da cewa ai hisnul muslim akwai bayani akan makarantun da ya cewa abin nan Sheikh bin Baz ya ce ingantacce ne sun yake a halin.
To wallahu a'lam, ba zan iya tunawa ba a halin yanzu, amma dai da za ku taimaka muku bani kasa ɗin in ji zan su.
Wannan ta kawo.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akan maganar Bukhari da ya fassara na Jiya ka ba mu sallar da ba mu ce akan cewa abin ko maka hadisin da ke cikin Bukhari na Aisha.
Yawwa.
Cewa subhanaka Allahumma rabbana ko akwai ko babu.
Yawwa, ka binciko, jazakallahu khairan.
To akwai.
Dama mun ce ruwayoyi za su tabbata, wani lokacin ka samu kare, wani lokacin ka samu rage. A ruwayoyin da na duba, tunda Bukhari na kawo hadisi wani lokaci sai mai tashi so 7 so 10. A nan gurin ka samu karin da babu a can, wani lokacin kari a cikin sanadi, wani lokaci kari a cikin matani. To shi sa idan ka dogara da ruwaya ɗaya kai inkarin sauran, wani lokacin sai mutum ya faɗa cikin kuskure. Sai dai mutum ya ce to a ruwaya da ya gani gashi kaza, amma abin ka sauran ruwayoyin kila a samu kari ko a samu rage. Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maganar da kai ɗazu na tambayan matan nan.
Eh.
Yanzu mun da wasu tambaya.
Ita ce ne.
Idan mace ita ma ba ta al'ada, in dai tana shayarwa, ni take ce to da ya rasu kuma ba ta kai ta yaye ba.
Eh.
To ita kuma ya ta za ta yi aure bayan ta gama tsawon ko kuma za ta yi
Mijin ya mutu ya rasu ya bata da goyo ko me?
Tana shayarwa kuma ba ta al'ada in tana shayarwa.
Eh? Ita idan tana shayarwa ba ta al'ada, to sai mijin ta ne ya rasu. Aha.
Za ta yi aure ta gama wannan ta gama kuma za ta yi ta yaye.
A dan me?
Ko da ba ta ji ba wannan wata huɗu kwana goma.
Eh. Ka fahimta cewa mace mai juna biyu, ka gane ko? Kana saurare kai tambaya kuma kana wani abu daban. Na fi so ka fahimta. Mace mai juna biyu idan mijinta ya mutu, iddar ta ko ta kabar ta shine ta haihu. Ka fahimci wannan? Duk wanda ba juna biyu take da shi ba, duk wanda ba juna biyu take da shi ba, idan mijinta ya mutu, ka'ida shine zai sai wata 4 da kwana 10. Ba ruwan mu da tana jini ba ta jini, za ta yi jinkiri sai ta yi wata shekara 2 kafin ta fara jini, a lokacin ba a kidaya da jini. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة. Ka fahimta ko?
Saboda haka a lokacin ba maganar jini kawai, ko tana yi ko ba ta yi, miji da ya riga ya mutu ko, dan haka za ta yi ne, za ta yi ta kaba. Yanzu misali kadara mutum ya auri mace, bai riga ya taɓa saduwa da ita ba, sai ya sake ta, za ta yi ita? Ba za ta yi ita ba, da nasan alqur'ani: idza nakatum mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. To kadara mutum ya auri mace, bai riga ya fara kusantar ta ba, sai ya mutu, za ta yi ta kaba ko ba za ta yi ba? Za ta yi. Ka bai ta ko? Za ta yi ta kaba. To da haka wancan ba shine za ta yi ta kaba, kuma ta kaba za ta yi shine wata 7 da kwana 10, arba'ata ashhurun wa ashra. Ka bai ta ko? A ku yi haƙuri kuma ai sai a ci gaba. Kuma ai bai kamata mutum tun kwan maka wani ya ko. Mutane kan hadisin wato Anas dan Malik ko annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam kana la yaqnutu illa idza da'a li qaumin aw da'a ala qaumin. Ya kasance baya yin alqanut sai fa in yayi addu'ar alheri ga waɗansu ko in ya so yin mummunan addu'a ga waɗansu. Wato shine addu'ar da ake kira ta nawazil, abu ya faru wanda zai sa a yi ta. Yana daga cikin irin wannan alqanut din, idan fari ya faru ko wata kwalara ta sauka, ana yawan mace-mace, wata annoba ta zo kasa, ya halatta a yi alkanut a dukkan salloli guda biyar. Kun gane ko? Eh? Ku gane ba? To, idan wata annoba ta sauka a kasa, kwalara ta zo, ana ta mace-mace, ko fari mai tsanani, ko wato ainihin wata da annoba, an san dai me annoba, duk wani abu da zai zo a yi ta yayin sai ya damu mutane. Wata ja'iha samawiya, abin da daga sama Ubangiji ya aiko shi, ya halatta a rinka yin alkanut dan Allah ya yaye wannan. Kuma in za a yi wannan alkanut din, za a yi shi ne gaba ɗaya a cikin sallolin nan guda biyar, kuma za a yi shi ne a raka'a ta ƙarshe bayan an dago daga ruku'i kafin a tafi sujuda. Wannan shine abin da sunnar Annabi ta tabbatar.
Aka kai ga kai farkon satin na ɗaya wanda aka fara mai ta wannan shi da aka fara mai ta farkon satin. A cikin bayanin da kake game da alƙalmi, kake cewa kawai irin wannan nawali kake banda su ba wa alƙalmi.
Amma na faɗi ra'ayi ne cikin ra'ayoyin malamai. A cikin kitabu tauhid ne wannan magana. Ala kulli halin wannan kar ka damu, kar ka damu, kar ka damu, ba shi za ka saurara ba shi kake magana. Akwai waɗansu malamai da suke cewa na ja'iha samawiyya, abu ya faɗo daga sama wanda yake daga kamar wannan kallara da sauransu, ba za a yi musu ba. Suna da wannan fahimtar akan wannan. Waɗansu daga cikin malaman hadisi da malaman tauhid suna da wannan fahimtar. Sai dai suna ganin za a iya yin ta ne ga waɗansu al'umma musulmi da suke cikin tsanani, suka keɓance wannan kaɗai da sauransu. Akwai kuma waɗanda suka haɗe. Yanzu a nan gurin ina ba mu gaban man abu idza da ali qaumin ala qaumin. Kar ku damu, akwai hadisan da za su biyo baya wanda ba sa cikin nan gurin ba, dun naka da su a nan gurin. Da za ku shiru mu je ƙarshen menene alqanut din, tun yanzu ko rabin alqanut din mu bai wata kuna. Kun gane ko? Wannan dai hadisi annabi na yin alqanut idan ya so yin addu'a ga waɗansu ta alkhairi ko kishiyar haka, kuma a cikin dukkan salloli guda biyar, kuma hadisi ne sahihi.
Sirran aw jaran
Yana yi a bayyane. Na'am. Wa an Sa'd bin Tariq al-Ashja'i radiyallahu anhu qala: qultu li abi ya abati innaka qad sallaita khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, afakanu yaqnutuna fil fajr? Qala ay bunay muhdath. Rawahu al-khamsatu illa Aba Dawud. An karɓo hadisi daga Sa'ad ibn Tariq al-Ashja'i. Shi Sa'ad ibn Tariq al-Ashja'i kana ya ce: qultu li abi, na ce da mahaifina, ya mahaifin nasa shine Tariq al-Ashja'i kenan. Innaka qad sallaita khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kai ka taɓa yin sallah a bayan annabi, wa Abi Bakr, ka taɓa yin sallah bayan Abu Bakr, wa Umar, haka bayan Umar dan Khattab, wa Uthman wa Ali, suka yi sallah bayan waɗannan annabi da halifofinsa huɗu. Afakanu yaqnutuna fil fajr, shin sun kasance suna yin alkanutu a sallan asubahi?
Kala sai ya ce ai bunai, ya ce ya kai ɗana, muhdath, ai wannan biɗa ne. Muhdath kagaggen abu ne, yin alqanut a sallar asubahi kaɗai ta kowace safiya, ya ce wannan biɗa ne. Wannan hadisi na wabul khamsa, malaman hadisi guda biyar sun ruwaito shi, illa Abu Dawud, kin banda Abu Dawud, wato yana nufin Imam An-Nasa'i, wato Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad bin Hanbal. Haka Abubakar ibn Abi Shayba ya rawaito hadisin, haka al-Imam Tahawi, hadisi ne kuma sahihi. Wato abin da wannan hadisi ke nunawa, keɓantar sallan asbahi ita kaɗai da yin alkalu a cikin ta, wannan bai tabbata ba daga annabi. Hadisin da yake madogara a kai shine hadisin baya na Anas bin Malik, wanda yake cewa annabi bai gushe yana alqanut a sallan asuba har ya bar duniya, wanda kuma ya tabbata hadisi ne da yake. Alqanut din da ya tabbata daga annabi yanzu guda ɗaya ne yanzu, kafin mu je mu samu na alfajar, kafin mu samu kai na alwitr, shine alqanut na nawazil, idan wata musiba ta sauka ko idan ya nufin yawa waɗansu addu'a. To wannan yana yi a cikin dukkan salloli guda biyar ne, baya keɓance asubahi ita kaɗai, kuma na yi a raka'an ƙarshe kamar yadda muka bayyana, kuma a raka'an ƙarshe bayan ya dago daga ruku. Kun gane ko? وعن الحسن بن علي رضي الله عنه أنه قال: علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمات أقولهن في قنوت الوتر. الحسن ابن علي الله ya kare da a gare shi yake cewa annahu qala yati allamani rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kalimat, annabi da mun tabbata gare shi ya koyar da ni waɗansu kalmomi, aquluhunna fi qunutil wutri, waɗanda zan rinka karanta su a alqanut na wutri. An gane ko? Wato idan ka zo shafa'i da wutri, idan ka zo wutri da raka'an ƙarshe, to idan ka yi alkanut. Wannan ya tabbata a cikin sunna, annabi yana yi, ko da yake ba kullum ba, ba koyaushe ba. Wata rana yakan yi wutrin sa haka nan ba alkanut, wata rana yayi alkanut. To idan ya tashi yin alkanut din, ga cikin irin abin da annabi ya koyar mai alkanut din ya faɗa: Allahumma hadini fi man hadayt, wa afini fi man afayt, wa tawallani fi man tawallayt, wa barik li fi ma a'tayt, wa qini sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, wa innahu la yadhillu man walayt, تباركت ربنا وتعاليت. رواه الخمسة، وزاد الطبراني والبيهقي: ولا يعز من آديت. زاد النسائي من وجه آخر في آخره: وصلى الله على النبي صلى الله عليه وسلم. إيه؟ وصلى الله تعالى على النبي. To wannan shi amma kuma warkaswa daga azaba, warkaswa daga fadawa cikin fushinka. Wa tawallani fi man tawallait, ka jibinci nauyina cikin waɗanda kake jibantar nauyin su. Wa barik li fi ma atai, ka sanya min albarka cikin duk abin da ka bani, ko na dukiya ko na yaya ko ma menene ka bani cikin kyautar duniyar, samun albarka ce. Wa qini sharra ma qadaita, ka kiyaye ni daga sharrin abin da ka hukunta zai faru a duniya. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, kai ne mai zartar da hukunci amma ba a zartar da hukunci akan ka. Wa innahu la yadhillu man walaita, lalle duk wanda ka jibinci nauyin sa ba zai taba kaskanta ba. Wa la yu'izzu man adaita, duk wanda kai gaba da shi ko kai fito na fito da shi ba zai taba samun ɗaukaka ba. Tabarakta rabbana, albarkatunka sun yawaita ya Ubangijinmu, wa ta'alaita, kuma lalle ka girmama, girman ka ya bunƙasa. To wannan shine ɗaiɗai kuma ma'anoni na gurguje da ke cikin wannan alkanut. Mutum zai karanta shi yayin da ya zo alkanut na cikin wutri. Kun fahimta da kyau? Idan mutum ya zo sallar shafa'i da wutri, a wutri din zai karanta wannan. To bambancin wancan alqanut din da kazu da wannan, wancan ana yin sa bayan ruku'i, amma alqanut ko na cikin wutri ana yin sa ne kafin ruku'i. Shine abin da yake tabbatacce. Duk malaman da suka ce a iya yin sa bayan ruku'i sun yi kiyasin shi ne akan wancan. Kun fahimta ko? Kiyasin sa kawai suka yi, amma ba nan su yi nuna haka ba. Eh. وفي رواية صحيحة لابن خزيمة بزيادة لا من جاء منك إلا إليك. أقول رواية tabbatacciya wadda malam bai kawo ta a nan gurin ba. Bayan ya ce tabaraka rabbana wa ta'ala, sai kuma ya kara cewa la man ja minka illa ilayka. La man ja minka illa ilayka. Ba wata mafaka da za a guje maka illa ilayka, sai dai a koma zuwa gare ka. An fahimta ko? Wato in kana jin tsoron Allah to sai ka koma gare shi, dan ba inda zaka je ka guje masa kuma. Me kace malam? Eh. Wannan ƙari da ake cikin sallar alqanut ko cikin wato addu'o'i na alqanut, sauran kalmomi da ake karawa da yawan su ba su tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Banda wannan akwai kuma wani daban wanda za mu karanto shi nan gaba cikin waɗanda suka inganta, banda su ba wanda ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sauran ijtihadi na malamai suka kara kalmomi. Waɗansu suna ganin jaizanci tun da sallah wuri ne na addu'a, in ka roki wani abu matuƙar abin alkhairi ne shikenan babu komai. Waɗansu suna ganin mafi kyau ka takaita daidai kalmomin da annabi ya takaita, kar ka kara wani abu kai. Dan duk abin da zaka roka ka wuce nan ne. Abin da duk zaka shigar na addu'ar ka zai fita daga cikin wannan kalmomin. Waɗansu kalmomi ne mujmala a dunkule, ma'anonin su suna fashe da yawa, in za a fasa ma'anar su tana da faɗi matuƙa ƙwarai da gaske.
Bayani yadda za a yi.
Ba na tafi haƙuri ba, babu da haƙuri ne. Babu da haƙuri. Ba na tafi haƙuri ba, za mu karanta daga wani littafi. Wanda zai haka ya ibn Abbas. Daga Abdullahi dan Abbas. قال يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا دعاء ندعو به في القنوت من صلاة الصبح. Annabi ya kasance yana koyar da mu wata addu'a da muke yin amfani da ita a alqanut na sallan asubahi. Saura da ni sai ce wa fi sanadihi da'fun, wannan hadisin a cikin sanadin sa akwai zaifanci, ma'ana bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Malaman hadisi sukan kawo babi sai su kawo hadisi gaba ɗaya da suka shafi wannan babu, su kawo sahihi da wanda ba sahihi ba. Da gangan suke kawo wanda ba sahihi ba dan su yi bayani a kansa, dan ya zama to izina cewa ko da ka ga magana kaza an ce kaza, to ga madogara hadisin ba sahihi ba ne ba. An gane ko? To dan saboda haka wannan shine abin da yake tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu za mu karanto kaɗan daga cikin wani hadisan da su kara fayyace mana wato ma'anar abin filla filla dake dake. Kamar yadda muka faɗa tun a baya, alqanut da Malam Dawud ke magana akai na nazila shine na gurin a cikin littafin Sifatu Salatin Nabi, Sheikh Al-Albani ta alqanut fi salawat al-khamsi lin nazilati. Yin alqanut a cikin dukkan salloli guda biyar lin nazilati dan wata musiba da ta sauka, a iya yi ko ba za a yi ba. Sai ya ta kawo hadisai. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama idza arada an yad'u ala ahadin aw yad'u li ahadin kanata fi rak'ati al-akhirati ba'da ar-ruku'i. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan yana son yayi addu'a da mubayyar addu'a ga kafirai ko kyakkyawar addu'a ga musulmai, kanata fi rak'ati al-akhirati, yana yin alqanut a cikin raka'an ƙarshe ba'da ar-ruku'i. Yaushe? Bayan ya dago daga ruku'i. Idza qala sami Allahu liman hamida, bayan ya ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, sai ya karanta wannan alqanut. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Ahmad bin Hanbal sun rawaito shi. Wa kana yajharu bi du'a'i, ina tabbatar da zuwa ne kita za a bayyane ko a sirrance. Wa kana yajharu bi du'a'i, annabi ya kasance yana bayyana da wannan alqanut din a sarari aji. Wannan riwayan kuma ita ma Imam Bukhari ya rawaito, haka Imam Ahmad bin Hanbali. Wa yarfa'u yadayhi, bugu da kari kuma yana daga hannu a lokacin da yake karanta wannan alqanut din. Wannan riwaya kuma Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Tabarani suka rawaito da sanadi sahihi. Wa yu'minu man khalfahu, kuma waɗanda ke bayansa suna ta cewa amin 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 lokacin da duk yake addu'a din. Ita kuma wannan riwayar Imam Abu Dawud da Imam Al-Hakim An-Naisaburi su sun rawaito ta, kuma riwaya ce ingantacciya. Yanzu ƙarƙashin wannan ana yin addu'a lin nazilati. Kun fahimta ko? Idan wata musiba ta sauka, ko idan annabi ya so ya addu'ar alkhairi ga waɗansu musulmi da suke wani yanki na duniya, yan uwan musulmi da suke Albania, yan uwan musulmi da suke Philippines, da suke waɗansu cikin matsaloli na rayuwa, mu yi musu addu'a a cikin alkanu a cikin dukkan salloli guda biyar ya halatta. Kuma za mu yi alkanu ɗin nan ne bayan an dago da garkuwi. Haka ne ko? Bayan an dago da garkuwi kuma liman zai yi karatun alkanu din a bayyane, kuma ma mu a bayan su ce amin. Duk ga hadisan annabi sun tabbatar da wannan. Amma waɗansu malamai kamar yadda na faɗa sai suka keɓance suka ce banda wato linnazila suka ce ba za a yi ba saboda waɗansu dalilai nasu. Wannan kuma shi kuma saboda waɗannan hadisai suka tabbatar ga annabi shi kuma yake za a yi. Saboda haka ko da wani lokaci idan malamai sun yi maganganu guda biyu, wani lokaci ka kawo dalilan waɗannan, wani lokaci ka kawo waɗannan, wani lokaci ka yi magana akan su gaba ɗaya. Abu ne wanda yake tabbatacce galibin ahlul hadis akan su suka tafi shine ana iya yin alƙalu a cikin dukkan nazila. Amma maganar ba za a yi ba kan nazila, galibin waɗanda suka tafi kan haka malaman mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Da haka sai Muhammad Salih Al-Uthaymeen ya matsalan ba akan ta cewa lalle ba za a yi akan kowace nazila ba. An bai wannan da kyau? To.
Ina zuwa, ai ban karasa ba. Wa kana yaqnutu fi salawati al-khams kulliha, yana yin alqanut ne a cikin dukkan salloli guda biyar. Wannan riwayan Abu Dawud kenan da Daraqutni. Lakinnahu kana la yaqnutu fiha illa idza da'a liqaumin aw da'a ala qaumin, fa rubbama qala, daga cikin irin abubuwan da Annabi ya rinka faɗa yana cewa Allahumma anjul Walid bin al-Walid wa Salama bin Hisham wa Ayyash ko Ayyash ibn Abi Rabi'a, Allahumma ashdud wata'ataka ala Mudar waj'alha sinina ka sini Yusuf, Allahumma al'an li Hayyan wa Ri'lan wa Zakwan wa Utayyatu asati Allah wa rasulahu. Cikin irin abin da Annabi ya rinka faɗa. ثم كان يقول إذا فرغ من القنوت، idan ya kammala alqunut din sai ya ce Allahu akbar fa yasjudu, sannan sai ya tafi sujuda. An gane ko? To wannan alqunut kashi na farko kenan. Alqunut kashi na biyu kuma na wutri fa, kana yaqnutu fi raka'a fi raka'atil wutri ahyanan, yakan yi alqunut a cikin raka'a ta wutri waɗansu lokuta, ba kullum ba kenan. Wa yaj'aluhu qabla ar-ruku'i, ina tambayar ka ta. Wa yaj'aluhu qabla ar-ruku'i, idan ya tashi alqanut din kuma zai yi shi ne kafin ruku'i inda a cikin wutri ne. Wannan shine riwayan Abubakar ibn Abu Shayba da kuma Abu Dawud da Imam An-Nasa'i a cikin littafin sa As-Sunan al-Kubra, haka Imam Ahmad a cikin Musnad, haka Imam Tabarani, haka Imam Al-Baihaqi, haka Ibn Asakir bi sanadin sahihin, haka Ibn Manda a cikin Kitabut Tauhid dinsa. Dukkanin su sun tabbatar da wannan riwaya ta cewa idan Annabi zai yi alqanut a cikin sallar wutri ko a cikin raka'an wutri yana yi ne yaushe? Kafin ruku'i, la ba'da ruku'i. An bai da ku? Kaga shine an sa tambayar da ta. To da haka waɗannan su ne abin da yake ya tabbata cikin wutri. Yanzu yana alqanut ne muke da shi biyu, imma alqanut inda nazila, imma kuma alqanut na ne na wutri. Wannan su kadai tabbatattun alqanut daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum salam.
Malam ya magana kan
Eh, za su daga. Imam zai daga hannu, mamu za su daga hannu. Idan an daga hannu kuma ba a shafawa, daga hannun kawai za a yi. Idan ya gama sai ya sauke. Shi ne abin da yake tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum salam.
Malam, maganganu suna son na nazira. Kuma bayani idan zai yi addu'a ala kauli.
Eh.
Kaga akwai bayanin da Sheikh Abdul Wahab ya kawo. Sun littafin cewa idan Annabi ya yi alƙalun ala kauli, sai ya zama to sai Allah ya ce masa laisa laka min al-amri shay. Sannan kuma daga cikin dalilan da masu yin a wanda suke cewa kar yi alƙalun ala nazila sukan kawo cewa misali yanzu kamar annoba ta kwalara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi mutuwa ta kan annoba shahada ce ga al'ummarsa. To idan ya zama to da shahada ce, idan mutum ya yi kamar ya tura wannan matsayin wannan shahada kenan ko kuma ya kamata waɗannan bayanai guda biyu sai a warware wannan.
Tambaya ce mai kyau cewa idan mutum Annabi ya ba da labarin idan annoba ta zo ta faɗo wa al'umma wanda suka mutu a cikin shahada suka yi. Wannan hadisi ingantacce daga Annabi. Yace da can annoba azaba ce, amma daga baya rahama ce Ubangiji ke zabar wanda ya so. To idan aka ce ayi alƙanut dan Allah ya ɗauke ta kuma shin kamar ba a ture wannan abin din ba? Abinda mutum idan mutum ya ce maka wannan sai ka ce da shi a cikin alƙanut me ake yi? Addu'a. Addu'a bai ce shi ne abin da su ce maka. Addu'a ibada ce. Lokacin da kai ibada sai zama laifi. Aha. Kuma addu'a ɗin nan kana yi a matsayin ibada ko da ba an sa maka ba. Domin cikin waɗanda Annabi ya alƙanut a kansu yana ya la'ance su daga baya sun musulunta. Addu'ar Annabi an karɓa kenan? Da an karɓa addu'ar da ya musu alƙanut da za su musulunta? Da za su tabe ne har abada abada su shiga wuta. Ka bai ta ku? To da haka ita addu'a ibada ce mai cin gashin kanta. Da haka Allah yake cewa da Annabi kai istighfari bayan ya ce ya yafi masa ne ga laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Duk abin da Annabi ya an yafe masa, amma tare da sai ce fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Wannan ne yake da shi bayan yafe masa? Ashe ibada ce. Kun bayyana da kyau? Ibada ce.
Kuma idan kai wannan addu'a din, duk wanda Allah ya kaddara zai mutu a wannan ya shahada, addu'ar gaba ta hana ya mutu. Idan ka alƙawarin dole sai ya mutu.
To ne hikiman kawo shi sai Abdul Wahab na wannan aya?
Ijtihadin su kenan. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ijtihadin su kenan. Ina jin lokacin da muke magana karatun kitabut tauhid, idan dai kun saurara mun karanta wajen. Wato abin da Imam Malik ibn Anas ke faɗa, yake cewa ba duk abin da ka sani kake faɗa ba, kowane irin abu kana ba shi lokacin sa. Yanzu idan ka zo kan matsala ɗaya kace duk abin da ka taɓa sani a matsalar sai ka faɗa, sai kullum mu tsaya kan hadisi ɗaya da ke za mu kare. Amma sai ka faɗi kawunan alƙaluma na magana sai a wuce gaba. Wata rana sai wani ya tambayo sai zunguro, to sai ji saura. Wata rana sai wani ya ƙara zungurowa sai ji saura. To haka al'amura suke tafiya. A wancan munasaban kitabut tauhid ne yawanci abin da aka fi matsawa a kai ba wato fadar magana ta fiqh ba, tun da magana ta tauhidi. Kullum ko da hadisi ya zo da yake ɗauke da sako na fiqh, muna ƙoƙarin ya za mu mu fayyace abin da ya littafin tauhid din, kar mu fita daga doron tauhidi mu koma fiqh. To haka idan mun zo kan masail fiqhiyya, haka za mu matsa nan, ba za mu fita daga kan gurin ba, sai dai abin da dangantakar magana dole ta kawo sai an faɗi. Ina fata ga bayyana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dangane da batun dai wannan aya din da ɓangaren tambayar sa. Malam, na kan ga kaman maza akwai mazhaba guda ma kamar mazhaban Imam Ahmad da suka tafi akan cewa gaba ɗaya ma ba za a yi alƙalin ba, kuma dogaro da yadda zaka iya al'amari ne.
Eh, shine ai.
Kamar ne zan kai shi ne ƙara na Ibn to akan makallahu ya zama kenan ya ke.
A'a, yau idan suka yi saɓani, malamai suka yi saɓani, ba wanda aka wajabta maka cewa dole sai ka buwa ne. Sai ka tafi akan hasken dalili. Wane ne fi ƙarfin dalili? Shine kawai magana. Kowa zai iya yi ijtihadi cikin malaman nan, kowanne mujtahidi ne, in ya dace da daidai yana da lada biyu, in ya kuskure yana da lada ɗaya. Yayin da ka zo kai na baya sai ka kalli dalilin kowa, duk wanda kake ganin dalilin sa ya rinjaya ya fi ƙarfi sai ka bi. Wannan shine magana. Ko da ɗalibai Imam Malik su duka ba su sallama masa kan duk abin da ya ba da fatawa bai to za fatawar Ibn al-Qasim sun saba wa Malik. Sai yanzu a cikin mazhabar Malikiya musamman ta mutaakhirun, kashi uku cikin huɗu na mazhabar kusan fatawar Ibn al-Qasim ba na Imam Malik din ba ne ba. Amma yadda za ka gane wannan bincike ne zai nuna maka wannan. Daga cikin littattafan da za su taimaka maka ka gane wannan ka samu zahir ɗin bayanai, kaga littafin Az-Zakhira na Shihabuddin Al-Qarafi juz'i 12 ne akan mazhabin Malikiya ne. A cikin kitab idan na ce kana fil kitab na yi shiru ina nufin mudawwana kenan. Yace kitab kai ka ce Qur'ani, kana fil kitab ya ce ina nufin mudawwana kenan. Idan na ce kaza ina nufin kaza kenan. Zai kawo magana Imam Malik, ya kawo magana Shafi'i, ya ce dai Shafi'i yayi karatu wajen Malik. Ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya kawo dalilin wannan. Yanzu idan muka zo mu muna magana akan abin da ke warware alwala guda nawa ne? Adatun da ne da asbab. To adatun nan su ne ne albaul da alghais da ne ana da ne da almazi da ne alwadi da ne kuma shike sun kare. To asbab ba annabi safilu da waye da waye da karasa. To idan ka koma cikin zakira sai ce ma abin da ke warware alwala guda 25 ne kuma a malikiya yake guda 25 kuma a malikiya, kuma ya jera su ɗaya bayan ɗaya har sai ya kai maka su kai. Kaga kenan ashe har yanzu kan muka gani, wato ashe san yana baya kenan. Mun ga kansa amma san yana baya.
Assalamu alaikum.
Saboda haka matsaloli da irin wannan a hankali ake bin su. Kullum mai roƙon Allah ya fahimtar da mu menene daidai ne aiki da shi. Wannan shine riban ilimi, ka gane abin da yake daidai kai aiki. Kuma har kullum ka gane daidai to kuma ba dabaran ka bace ba, gaman ka talle daga Allah subhanahu wataala, amma ba dabaran ka bace ba. Kuma idan ka ga dan uwanka bai gane daidai ba, ba dolancin sa ba ne ba, sai kai masa addu'a shi ma Allah fahimtar da shi daidai. Kuma har kullum ka tafi kan wani abu da a wani littafi da ka dogara da shi, sai daga baya ka ga wani magana da ta fi shi ƙarfi, adalci shine sai ka ga wannan magana mai ƙarfin, kuma adalci shine wancan littafin ƙarfin nuna masa magana. Ka faɗi bakar magana, yau wannan ai ba da dalili, ai wani ba da yake kaza ba da dalili kaza, wannan duk bai dace ba. An fahimta ko? Allah ke mara gaban ka. Cewa me?
Nan da kai aka tattauna na aka samu gwagwarmaya wajen akan wayan matsaloli ko na ƙarfi ake samu.
Eh.
Karfin hujja ne kawai ka sa a sallama.
Eh.
A duk lokacin da muka samu gwagwarmaya In kai rashin sa'a baka dace da littafin za ka hujja da shi ba.
Eh.
Yanzu za ka je malami a wajen karatu ne kawai. Sai kan kuma sai ya yi ƙoƙarin yadda za a yi da
Eh.
sai da ce ainihin daga cikin an samu wata matsala da ta rusa da wani ko kuma ta fata wani da wani abin da wani mutane suke da shi a rubuta wani littafi. Kuma mu samu wannan littafin. Sai da suna kai magana a kai sai kawo na da dalilin da aka kai maka.
Wannan shawara ce mai kyau. Matsala ta shine ina da zafi wajen aron littafi. Abin da ya faru shine tahaddusan bi ni'matillah, ba alfahari ba. Tahaddusan bi ni'matillah yana daga cikin abin da na masa da shi a zamana da na Saudiya shekara 4 da wani abu. Duk abin da na samu kusan kashi 2 bisa 3 a littafi yake tafiya. Ko me na samu. To wannan yasa da dama daga cikin littattafai mutum ya samu su a can wanda anan ko an baka kuɗin ba za ka iya sayan su ba. Yanzu misali Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah juz'i 37, kwanaki da aka kawo shi Kano a kasuwar Kurmi ana sayar da shi naira 15,000. To inda na bari sai na zo da na saya, ya za a yi kenan? To kaga irin wannan idan ka ba mutum littafi ɗaya daga cikin wannan balan guda 37, idan dai ƙasar maka da shi yanzu wannan ya zama maka kaya sauran. Ba yadda za a yi ka ji daɗin littafi in ba wannan guda ɗaya ɗin. To wannan ta sa ba kowa zan baiwa aron littafi ba sai wanda yake lalle na yadda cewa ba da sakaci. Amma a shirye nake ni kana wannan taimako na ne ai mun rinka muzakara tare da ku. Na iya ba mutum aron littafi zai leko wani abin da ni na karanta kila ban fahimta ba. Duk wannan na iya faruwa. Da izinin Allah ta'ala wannan shawara ta za a duba yadda za a fara aiki da ita bisa ga tsari. Duk da cewa a yanzu ɗin nan library na kusa a Kano take. Sai da a hankali a hankali waɗanda suke sun shafi kayan suka mana nan gurin sa rinka dawowa nan gurin a hankali a hankali saboda murka amfana da su gaba ɗaya. Insha Allah ta'ala. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا سجد احدكم فلا يبرك كما يبرك البعير وليضع يديه قبل ركبتيه. An karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sajada ahadukum, idan ɗayan ku ya tashi yin sujada, fala yabruk kama yabruku al-ba'ir, kar ya duka irin yadda raƙumi yake dukawa, wal yada'a yadayhi qabla rukbatayhi, lalle ya daura hannayensa ƙasa kafin gwiwoyinsa. Yayi ko akhrajahu salat, malama hadisi guda uku sun riga sun rawaito shi. Ibn Hajar ya ce wa huwa aqwa min hadisi Wa'il ibn Hujr. Wannan hadisin shi ya fi ƙarfi sama da hadisin Wa'il ibn Hujr. Wanne ne hadisin Wa'il ibn Hujr? Gashi nan yana tafiya. Shi Wa'il ibn Hujr ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na ga annabi da aminci tabbata gare shi, idza sajada wada'a rukbatayhi qabla yadayhi. Yace idan annabi ta yi sujada yakan dora gwiwoyinsa kasa kafin hannayensa. Akhrajahu al-arba'atu. Yace malaman hadisi huɗu sun ruwaito, Abu Dawud, Tirmidhi, da Ibn Majah. Sai ya ce fa inna lil awwali shahidan. Hadisin farko banda wannan din, hadisin Abu Hurairah kenan, shi yana da hadisin da yake masa shaida min hadisi Ibn Umar, daga riwayar Abdullah Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu. Sahaha Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya inganta shi. Wa dhakarahu al-Bukhari mu'allaqan. Imam al-Bukhari ya kawo shi a matsayin hadisi mu'allaq mawqufan, kuma ya danganta shi zuwa ga Ibn Umar bai ce annabi ya ce ba. Da haka dai hadisin Abu Hurairah shi ne ingantacce. Wannan hadisi na Wa'il ibn Hujr sahihi ne. Abin da yake tabbatacce, idan ka zo yin sujada za ka fara kai hannayenka sannan gwiwoyinka. Ba gwiwoyi ake fara kaiwa ba, hannu ake fara kaiwa sannan gwiwoyi. Wannan shine tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi da yake akwai gwiwa kafin hannu hadisi ne wanda yake sahihi. Wancan kuma hadisi ne sahihi. Ga shaida daga hadisin Abdullahi dan Umar wanda Bukhari ya rawaito shi. Abdullahi dan Umar shi duk lokacin da ya zo yin sujada abin da yake kenan ai a fara kai hannu, wato dan goyon bayan wancan hadisi na Abu Hurairah.
Akan wannan, idan mutum ya fara kai hannaye kafin gwiwoyi ne, Allah kamar shi ne da rabu yake kafa ne.
A ai mun buga misali jiya ne ko shekaran jiya ko muka ce annabi ya ce kar mu je duka yadda raƙumi ke duka. Idan raƙumi zai fara kaiwa mai wace gwiwa, wace gaba yake fara kaiwa ƙasa? Gwiwa. Gwiwoyin sa yake gurbana da su haka. Sai annabi ya ce kar kai haka. Wato kai ne zaka fara kaiwa kenan, hannu zaka fara kaiwa. Wannan mas'ala ba wai so ba sabuwa bace ba, mas'ala ce tsohuwa. Sai Ibn Taymiyya, sai Ibn al-Qayyim duk sun tafi akan gwiwa ake fara kaiwa, musamman wanda ya zafa ba kamar Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairil Ibad.
Yana ganin cewa abin da ake fara kaiwa shine wato ainihin gwiwa kafin hannu. Shi a fahimtar sa kenan, amma ijtihadin sa kenan, gashi malamai sun saba masa. Na'am.
Malam shi ina matsayin irin wannan hadisai wanda ba su sani da kawo su
Eh, hadisi mu'allaq shine hadisin da aka kawo shi ba tare da sanadi ba. Ka'idar hadisi mu'allaq a wurin malaman hadisi, hadisin da a farkon sanadin an shafe rawi ɗaya, imma tun daga farko har ƙarshe, ko a farko an shafe ɗaya zuwa biyu, ya zanto dai shafewa da aka samu cikin hadisin ta fara daga farkon sanadi. Imam Bukhari da malamansa kamar su Abul Yaman, kamar su Musaddad da sauransu. A maimakon ya ce haddathana Musaddad, an gane ko, sai ya kawo malamin Musaddad ya cire Musaddad din, ya zama mu'allaq kenan. Haka idan Imam Bukhari ya kawo hadisi ce kala Rasulullahi ba tare da sanadi ba, haka hadisi ya zama mu'allaq kenan. Shine Imam Suyuti ke cewa ma awwalul isnadi minhu yutlaqu walau ila akhirih mu'allaq. Wato abin da a farkon sanadi aka tafi mutum ɗaya ko da har zuwa ƙarshe ne shine mu'allaq. Wa fil hadisi za kathirun fallazi ata bihi bi sigati al-jami' khuzi sihhatahu 'an al-mudaf anhu wa ghayruhu da'if wa la tuhinhu. Yace shi hadisi mu'allaq yana da yawa a cikin Sahih Bukhari, amma sai dai kashi biyu ne. Imma dai Imam Bukhari ya kawo shi bi sigatil jazmi, da siga wanda ke nuna tabbas, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullahi qala kaza. Imma kuma ya kawo shi bi sigati tamridi, wato siga da ke nuna rashin tabbas, ya ce ruwiya, an ruwaito annabi ya ce kaza, kila an ce wai annabi ya ce kaza, hukiya an hikaito wai annabi ya ce kaza. To wannan ita ce sigar tamridi a wajen malaman hadisi, siga ta rashin tabbas wajen ba da labari, abin da kuke kila wato kila wa kana kenan ba tabbas. To duk hadisi mu'allaq da Imam Bukhari ya kawo shi bi sigatil jazmi, da siga ta tabbas, ya ce qala Rasulullahi kaza, to wannan khuzi sihhatahu an mudafi anhu, qa'ida ne sahihi ne a wurin Imam Bukhari. Ka fahimta da kyau? Wa ghayruhu ke kawo ba da sigatul jazmi ba, bi sigatil tamridi ba, to ya zama hadisi da'ifi, amma wala tuhinhu bai zama da'ifun shadid ba, ba wato gairu shadid kenan. Wannan shine abin da Imam Suyuti ya tabbata cikin Alfiya sun fi kuma salat hadisi wannan da karanta muku bai zutun su. Eh, ban gane ba. Kamar ya wajen dagowa, to wajen miƙa daga sujada ya danganci ina zaka, ba haka ba ne ba. Idan zaka tafi raka'a ta uku ne ko zaka tafi raka'a ta biyu, kaga an halatta maka da istiraha ko wanda ai zaka dago sai ka zauna sannan sai ka tashi. Wajen tashi annabi na dogara ne da hannayensa guda, ya dunkule su ya dogara akan su haka ya miƙe sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake kira al'ajnu, hannayensa guda biyu zai dunkule su haka ya dora su haka ya dogara akan su ya yunkura ya tashi. Ka bayyana ne?
Malam ana kan hujja da shi hadisi na Bukhari ne.
Eh, tunda zaifin ne gairu shadid, duk zaifin da sanin bai sa bai sanni ba, to ana kafa hujja da shi za ta tsawa bil mutaba'at wa shawahid, idan ya samu mutaba'at da shawahid.
Suna ya kuma shawar Buhari ne bai tabbata.
Eh.
Kuma wani ruwa ya samu masu yi.
Eh, ta yi a wurin shi bai cika sharadin sa ba. Shi Imam Bukhari a cikin Sahih Bukhari ko kaida shi yake daban wanda bai bita cikin sauran littattafan sa ba. Ba wai ko hadisi da ya inganta ya kawo ba, ko ya inganta sai an cika sharadin sa shi. Akwai sharuɗa da ya gindaya masu tsanani wajen ruwayar hadisi. Duk hadisin da ya kauce wannan to ba dai cikin sahihi ba. Ya iya kawo shi cikin Adabul Mufrad, ya kawo shi cikin Juzul Qira'a Khalf al-Imam, ya kawo shi cikin At-Tarikh al-Kabir ko al-Kabir ko al-Awsat da sauran littattafan sa, amma dai ba zai kawo shi cikin sahihi ba.
Wannan hadisin ne wanda ce mu'allaq mawqufan.
Eh. Eh.
Idan za a iya kira shi hadisin gairi sai dai za a yi aiki saboda wannan.
Ba bai ne kuma wannan. Wannan ba ma bai ba ne dai ya kawo shi da sigatul jazmi. Mun kuma ce duk hadisin mu'allafin da ya kawo da sigatul jazmi ko zai sihata sahihi ne. An gane ko? وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قعد للتشهد، يأتي النبي يا kasance idan ya zauna domin yin tahiyya، وضع يده اليسرى على ركبته اليسرى، sai ya daura hannunsa na dama akan wato gwiwarsa ta dama.
A gwiwa hannunsa na hagu akan gwiwa ta hagu, wal yumna al yumna, ya dora hannun dama kuma akan gwiwa ta dama. Wa akada 53, sai ya kulla 35. Wani jirgin ne a wajen Larabawa tun da lokacin ba karatu ba rubutu, sai ya kulla 35. Ya ne 35? Sai ya kulla 35. Yadda suke kulla 35 shine haka. Idan mutum ya maka haka, wato 35 kenan. Wato sai annabi ya haka kenan, ya tsora akan gwiwarsa wajen karatun tahiya. Wannan dan yaron na miƙe, wannan na haka. Ya kulla nawa kenan? 35. Wa aka da 33 wa ashara bi isbihi sababa, sai ya nuni da dan yatsan sa manuniya ɗin nan. An gane ku? Rawahu Muslim. Wannan Imam Muslim ya rawaito. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya sai Imam Bukhari wanda ba wannan ba, sai Imam Muslim kai wanda ba wannan ba, qabada asas wa qabada asabi'ahu kullaha, sai ya kame yatsunsa gaba ɗayan su, wa ashara billati talil ibham, sai ya nuni da wanda take bi ma babban dan yatsa. Al ibham shine wannan, wannan kuma as-sababa, wannan al-wusta, wannan al-zunsar, wannan al-khinsar. Al-ibham wato idan ya kame yatsunsa gaba ɗaya ya dunkule haka, sai ya nuni da wannan allati talil ibham kenan. Eh, akan gura akan shi ma ya tabbata, shi ma akwai ruwayoyin da suke tabbatar da haka. Eh, zai karkar dan yatsansa, ko da yake a nan gurin bai faɗa ba, amma bari mu karanta mana daga wani wajen ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kada nan yatsansa. Nan gurin ma da ya ce tarikul isba'i fi tashahhud, karkada dan yatsa a cikin karatun tahiyya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yabsutu kaffahu al-yusra, annabi ya kasance yana shimfiɗa tafin yatsansa na hagu ala rukbatihi al-yusra, akan gwiwar ta ta hagu. Wa yaqbidu asabi'a kaffihi al-yumna, sai ya kame yatsun hannunsa na dama kullu ha dukkanin su. Wa yushiru bi isbihi allati til al-ibham, sai ya isara da babban dan yatsa wanda yake bi wato manuniya wanda yake bi babban dan yatsa ila al-qiblati, ya nuna ya rinka kallon al-qibla. Wa yarmi bi basarihi ilaiha, kuma shi yana kallon dan yatsa sallallahu alaihi wasallam. Kun bayyana da kyau? Wato zai jinke waɗannan yatsun ya haka, wannan ya nuni da shi ya rinka kallon alkibla. Wannan wata sifa ce ko ba kanka da lokacin kai haka yayi, kuma lokacin da annabi ya haka dan yatsa, wato idan sana kallon dan yatsa. Wa kana idza ashara bi isbu'ihi wa ba ibhamahu tahta isbu'ihi alwusta, ya kasance idan zai nuni dan yatsan sa, to babban dan yatsa sai ya tsora shi akan dan yatsan tsakiya, sai ya haka kenan, haka kenan. Wato wani lokacin haka, wani lokacin kuma haka. Wannan suna dunkule, babban dan yatsa yana kan wannan, wannan kuma ya miƙe haka. Kun fahimta da kyau? Wa taratan yuhalliqu bihima halqatan, wani lokacin sai ya yi zobe ko ya yi kawanya tsakanin wannan babban dan yatsan da dan yatsan tsakiya, ya haka da su kenan. Wannan suna riƙe haka, wannan kuma ya yi haka, kuma dan yatsa hannu ne ya miƙar da shi. Wato kaga haka menene kenan? Ya halaka da shi kenan. Yuhalliku bihi ma kenan, ya mayar da shi kawanya ko zobe ko na kewayen abu. Waɗannan kuma suna daura haka nan, manuniya kuma ya haka da ita. Wani lokacin haka annabi ke. Wa kana rafa isbahu yuharrikuha yad'u biha, wa kana rafa isbahu yuharrikuha yad'u biha. Wani lokacin annabi idan ya daga dan yatsansa kuma haka, wato yuharrikuha yana motsa ta. To wannan motsa shi ne malamai suke saɓani, dama da hagu ko kasa da sama. Yuharrikuha, annabi ne yana motsa wannan dan yatsa din, yadda biha, yana yin addu'a da ita. Abin nufi baya dainawa har sai ya kammala dukkan addu'o'insa da yake yi bayan tahiyya ɗin nan, bayan salatin annabi ɗin nan. Karshen abin da ya sallama sannan zai mai da hannun sai da yake ya riƙe yan yatsu kai mai da su yadda suke kuma. Wa yaqulu, annabi na cewa lahiya ashaddu ala shaytan min al-hadidi. Wato wannan dan yatsa lokacin da mutum ke tahiya yana karkada ta, ta fi tsanani a wurin shaytan sama da ka ɗauki guduma ta ƙarfi. Yani asbaba yana nufin wannan dan yatsan manuniya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaf'alu dhalika fi tashahhud jami'an, annabi yana yin haka a cikin dukkanin tahiyya ne. Wa ra'a rajulan yad'u bi isbu'aihi, ya ga wani mutum yana karatun tahiyya yana motsa in yatsunsa guda biyu, wato sai sa in yatsa guda biyu har kamar haka kenan guda biyu.
Sai annabi ya ce da shi ashir ashir, mayar da ita ɗaya, mayar da ita ɗaya, wa ashara bi sababa, ya nuna masa ya ce haka za ka yi, da ɗaya za ka yi. Sai mutum ya dan farar da wannan din sai mai da ita ɗaya. Kun fahimta da kyau? Yanzu dai mun fahimci lokacin da kai zama na tahiya, hannunka na hagu yana kan gwiwar hagu, ka miƙar da yatsunka, hannunka na dama kuma yana kan gwiwar dama. To shi a wannan lokaci ko dai ya kasance babban ɗan yatsa da ɗan yatsan tsakiya ka ɗaure ta haka, waɗannan suna makale ko wannan kuma ka miƙe shi, ko ya kasance ka riƙe su duka guda uku, babban ɗan yatsan ka ɗora kan ɗan yatsan tsakiya kuma ka miƙe wannan, kuma ko ya kasance shi wannan ɗan yatsa manuniya kawai ka yi nuni da shi baka motsa shi, ko ya kasance ka yi nuni da shi kana motsa shi. In kana motsa shi kuma za ka rinka yin sama da ƙasa ne haka da shi. Wannan su malaman suka ce za ka yi dama da hagu da shi. Duk wanda kai cikin waɗannan sigogi da muka ambata ya tabbata, kuma za ka yi ta a dukkan tahiya, a tahiyan farko da tahiya ta ƙarshe. An bai da ke ko? Wannan baya cikin sunna. An gane ko? Wanda idan sun kammala tahiya sai su daga wannan su, a wannan baya cikin sunna. Yana da cikin abin da wato sai su daga hannayen su haka, sannan su mai da su kan su haka. Wannan baya cikin sunna. Yana da cikin abin da annabi ya gani ya faɗakar da sahabbai cewa ya nake ganin kuna daga hannayen ku a cikin sallah kamar yadda kangararren doki yake daga jelarsa, sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daina. Eh, ina ga sai mu dakata nan ko abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Gobe sai mu dora inda muka tsaya insha Allah. Assalamu alaikum. Ku haƙuri mu karanta waɗanda suke rubuta tukuna. Ayi haƙuri. A jiya idan ba ku manta ba cikin karatun da muka yi wajen addu'ar wato da muka ce annabi na yawan karantawa cikin rukuyi, subhanakallahumma wa bihamdik, a abin nan kai wanda annabi ke yawan karanta cikin ruku'i da sujada, subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Magana kan kaza rabbana ko rikin rabbana. Nan gurin mun karanta rabbana nace inda na gani a cikin Bukhari ruwayoyi akwai wanda babu rabbana ce. Muka ce a binciko ko da zo wani bawan Allah ya ce ya binciko ya samu cikin Bukhari akwai wannan rabbana din. Wannan na faɗa ne dan saboda da lokacin an ɗauke wata lantarki kila masu kasir ba su ɗauka ba. Ma'ana dai akan samu ruwayoyi wani lokaci a nan kaga da kari, wani lokacin a can kawo kari. Kamar yadda yake na buga mana misali da Allahumma rabbana wa lakal hamd, ko Allahumma rabbana lakal hamd ba tare da wawun ba, ko rabbana ba tare da Allahumma din ba da sauransu. Allah shi ne da mu zuwa ga abin da yake shi ne. Wannan yake cewa a cikin karatu kai bayanin cewa mai farilla zai iya bin mai nafila sallah. Gashi kuma hadisin annabi na cewa la taktalifu ala imamikum, wato kar ku saba wa limamin ku. To me ake nufi da kar ku saba wa limamin ku? Idan muka sallama da cewa hadisi ya inganta, to sai mu zo mu ce me ake nufi da wannan da la taktalifu ala imamikum? Ba a nufin cewa la takhtalifu ala imamikum fi niyya, wanda su suna kafa hujja da wannan hadisin cewa kar ku saba liman wajen me niyya, ta haka dole ka yi irin sallar da shi zai. Wanda wannan ina jin dalilan da muka kawo jiya sun su wadatar na cewa mai farilla na iya bin mai nafila kamar yadda mai nafila zai iya bin mai farilla. Kuma abin da alqadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki ke cewa akwai tanakudi ƙwarai da gaske idan muka ce mai farilla ba zai bi mai nafila ba, ko muka zo muka ce shi mai nafila din ya halatta ya bi mai farilla, ya ce mun yi tuka da warwara. Yace domin dalilin da muke bayarwa cewa kada mai farilla ya bi mai nafila dalili ne na cewa dan sallar su ba iri ɗaya bace ba, kowa niyyarsa daban. To idan haka ne, idan mai shi ma mai nafilan zai bi mai farilla, ai nan ma sallar ba iri ɗaya bace, kowa niyyarsa daban. Ina ba da kun fahimta. Kuma kai da kanka daga ƙarshe sai ka kawo hadisin Amr bin Salima, wanda ke wannan shine babbar hujja ta cikin Bukhari da Muslim. Hadisin Amr bin Salama ya rawaita ne shekara 6 ko 7. Kabilarsa suka zo suka musulunta gaban Annabi. Annabi ya yi musu nasiha ya ce ku koma gida, in kun koma wanda zai muku limancin sallah wanda ya fi ku haddan Qur'ani. Yace aka duba duk kawai mu ba wanda ya fi ni yawan haddan Qur'ani, kuma ni ne yaro dan shekara 6 ko 7. Sai suka rada ni in zama ni ne limamin kotun salawat. Yace har ina sallah wani lokaci ma riga ta ba ta da tsawo, idan na yi ruku'i ko sujada sai a ringa ganin al'aurata daga baya.
Sai wata mace ta ce ku tsoron Allah ku rufe mana al'auran limamin. Yace za ka yi karo karo aka haɗa mun kuɗi aka sai mun wata riga doguwa. Yace wallahi ba abin da nake farin ciki da irin wannan rigar da aka sai mun dan irin ta mutane limanci. Hadisin yana cikin Bukhari da cikin Muslim, sahabbai suka yi wannan. Da annabi ya ce li ya umman nas aqra'uhum li kitabillah. Suka duba cewa ba wanda ya tafi Qur'ani irin sa gashi yaro kuma dan shekara 6 ko 7. Kaga shi a lokacin nan sallar da yake mai dace nafila, su kuma suna farin da suka bi shi. Ko yana cikin Bukhari yana cikin Muslim. Hadisin Mu'az ba sai mun sha mai da shi ba. Ga annabi ya zo zai yi sallah salatul khawf. Kun san salatul khawf, sallar tsoro, ko dai a yi ta kasaru ko a yi ta a zaman gida. Idan tsoro ya zama zaman gida za a yi sallah cikakkiya, idan tsoro ya zanto kuma a halin tafiya za a yi kasaru. To annabi ya tafiya ta kama shi, ya zo za a yi sallar tsoro ta kasaru. To ita salatul khawf ɗin nan tana da siffa dai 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 har guda shida. Ɗaya daga cikin siffofin shi ne wanda annabi ya sa a aikace sunan ta mana biyi. Ya halatta liman ya zo ya fuskanci gabas, ya ta a samu rabin sojojin su bi shi sallah. Idan aka yi raka'a ɗaya da su sai ya miƙe, sai ya tsaya kyan, su kuma su ƙara me su ƙarasa wannan raka'ar da kansu, liman din na tsaye, su yi sallama, su tafi su je su ɗauki makamai su tsare abokanan adawa, dan su sauran rundunar sojin su kuma su dawo su zo su samu liman na tsaye su bi. Idan ya ƙara raka'a wanda yake ita ce ta ƙarshe a wajensa, su kuma raka'a ɗaya kenan suka yi. Idan ya zauna ya sallama, su kuma su tashi su yi su cika. Wannan ɗaya daga cikin sufofi guda biyar a shida. Ta biyu daga cikin sufofin, ya halatta liman ya kasa sojojin gida biyu, ya kira waɗannan su zo ya musu limancin sallah raka'a biyu cikakkiya, ya yi sallama su yi sallama. A tafi ya kira sauran su zo kuma ya sake musu limanci raka'a biyu, ya sallama su yi sallama. Lokacin da ya zo yana maimaita wannan ta biyu, shi ne yake nafila yake, su ko me suke yi? Su kuma yi musu. Annabi haka yi wa sahabbai a sulhul Hudaybiya. Su kuma akwai wata magana kenan banda wannan kuma? Kaga ai babu wata magana kuma.
Ana da yawa assalamu alaikum.
Ba komai.
Bayan mun sallar magriba ta na tashi ya sa biyu lafiya da wuri wa ina sallar magriba ko wani wuri ke magriba wannan shi wannan na ne ake zuwa
Kowace irin nafila, mutlaqan nafila, kowace irin nafila, kowace irin nafila. Mai wannan tambaya ta gaba yake cewa waɗansu limamai bayan mutum ya gama sallah sai a ga ya juya ya kalli kudu. Akwai wani dalili na shari'a da ya nuna haka? A cikin iyakan sani na babu wani dalilin shari'a da ya nuna haka. Abin da dai annabi ke waɗansu lokuta bayan ya gama yawa mutane limanci sai ya juyo ya fuskance su haka ya zauna, ba wai kalli kudu ko ya kalli arewa ba. Wannan hadisi ya tabbata kan wannan. Sannan yake cewa nukan ga waɗansu sun yi sallar farilla, in za su yi nafila sai su tashi su canza wuri. Akwai wani dalili? Babu wani dalili da yake a haka. Za ka iya nafilar ka a inda kai farilla, za ka iya canjawa fil amr sa'a, amma itikadin canza wurin yana da wani matsayi, to a nan wurin rigima take. Amma in ka canja kawai dan kana son ka koma can ya dan siyarwa, wannan ba komai. Bayan an dago daga rukuni, faɗin rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi, akwai hadisin da ya nuna haka? Akwai. Ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya dago ya kace rabbana wa lakal hamdu, wato yayin da yake yunkurwa wajen dagowa zai ce sami Allahu liman hamida, in ya kammala miƙewa sai ce rabbana wa lakal hamdu ko allahumma rabbana lakal hamdu. Wani lokacin sai tsaya haka, wani lokaci sai kara hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a masallaci. Bayan ya dago kansa daga ruku'i ya ba da sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, sai ya ji wani mutum yayi waɗansu abubuwa kamar maganganu amma bai ji me yake ba. Da aka gama sallah sai annabi ya ce waye ya magana da zu? Sai kowa ya shiru. Ce waye ya ke magana da zu? Sai kowa ya shiru. Da ya maka ya ce waye magana, sai wani ya ce ni ne ya annabin Allah. Yace me ka faɗa? Yace abin da na faɗa hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda.
Da annabi ce na ga mala'iku 30 da tsoriya suna rigengeniya, wa zai daga rubuta ladan da za a ba.